Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya tashi lafiya kamar yadda muke lafiya. ‘Yan uwa, da fatan kuna cikin fatan alkhairi muke muku dai. Da farko dai, ‘yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani magani, wato ma'ana wani sirri. Wato yi wannan sirrin, ‘yan uwa, kamar yadda kuke ganin sa, wato na mallaka ne, insha Allahu. Na mallaka ne kuma mai ƙarfin gaske, dan Allah a jarraba a gani. Wannan sirri na mallaka ne mai ƙarfin gaske. Wato ko kana so ka mallaki wata ko kuma kina so ki mallaki wani, to don girman Allah a jarraba wannan sirri mai albarka, a ga a sha mamaki, a ga kuma ikon Allah, da yardar Allah. Shi wannan sirri dai ga nan, wato akwai bayanansa a jiki da komai da komai da komai da komai kamar yadda kuke gani a hakan ɗin nan, da bayanansa da komai gashi nan. To amma ya kamata mu yi muku bayani a kai. Mu yi muku bayani a kai yanda wani in ya gani wani zai iya karantawa, wani kuma ba lalle ba ne ba ya iya karanta wannan wato ajami da aka yi, ma'ana sunannakin abubuwan da aka rubuta bayan wannan hatimin. Ga nan komai da sunansa da sunan abubuwan da za a haɗa mahaɗin da komai da komai ga sunan a rubuce, amma sakamakon wani ba zai iya karantawa ba, to sai a yi mar bayani yadda ya kamata. ‘Yan uwa, wannan sirri dai don Allah a jarraba a gani. Ana sa sunanta ne, ga nan za a sa sunanta a tsakiya. Ma'ana ya zamanto sunanta ne a ƙasa, kai kuma sunanka a sama. Insha Allahu. Ai wannan sirri mai albarka a sha mamaki, don Allah a jarraba shi a gani. Kamar yadda dai muka ta gaya muku, wato lokaci baya barin mu muna kawo muku abubuwa akai akai da ke hidindimu ayyuka sun yi mana yawa. Wato gaskiya ba mu saki sirri a wannan lokacin ba, in banda ma jiya muka saki sirri. To gaskiya mun kusa sati haka ba mu saki sirri ba saboda ayyuka sun yi mana yawa da sauransu. To amma dai in Allah ya so ya yarda, lokaci lokaci za mu ɗan sake muku dai ko da kaɗan kaɗan ne, ko ba haka ba? Insha Allahu, saboda ayyuka daga ayyuka sun yi mana sauƙi, in Allah da za mu so mu sake muku su da yardar Allah. Za ka ga suna bugawa kwana biyu, malam, muna shiru ba ma ganin abubuwa. To da Allah ‘yan uwa, muna neman afuwar ku, ku yi mana afuwa, ma'ana ku yi mana haƙuri da shauran dukkanin wasu abubuwa. Shi yasa muke sa lambar wayar tamu a kai, ko ba haka ba, sabida in ba mu saki sirri ba, to mutum zai iya kiran mu, dukkanin abin da yake buƙata sai yi mana magana ta WhatsApp, sai mu kuma duk abin da ya yi mana bayani a kai mun gamsu da bayanin nasa, to za mu iya tura mar ta WhatsApp, ya yi amfani da shi. Sakamakon ba mu sake shi ba, sakamakon ba mu saki abin ba, ba mu sake shi ba, saboda yasa kamar yadda muke gaya muku da ke ayyuka sun yi yawa tsakani da Allah, ko ba haka ba. Shi yasa muka ba da wannan uzurin. Mun yi wa mutum uzuri, zai iya kiran mu a wannan wayar ko kuma zai iya neman mu ta WhatsApp a wannan lambar, a wannan lambar zai iya neman mu ta WhatsApp. Dukkan buƙatunsa ko kuma mu ce dukkanin abin da yake muradi, mu kuma insha Allahu in dai muna da shi, da yardar Allah za mu tura mar, in Allah ya so ya yarda za mu tura mar. Da yardar Allah dukkanin abin da yake muradi, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun tura mar in Allah ya so ya yarda. To wannan sirri dai ana yin sa ne dai kamar haka. Wato kamar yadda kuka ga wannan hatimi mai albarka, ana rubuta shi ne, ana rubuta shi tsawon kwana 3 sai a sha. Sai a samu ganyen birana a daka shi ya zama gari. Sai a samu manta'uwa, sai a samu kafi malam, sai ana zubawa a cikin ruwan rubutun. Za a yi kwana 3 ana sha. Za a yi kwana 3 ana rubutun. Kwana 3 za a yi ana rubutun insha Allahu. Kuma ya zamanto dai an sa sunanta a wannan tsakiyar da kuka gani. Ya zamanto an sa sunanta, sunanta ne fa a ƙasa, kai kuma sunanka a sama, wanda za ka yi mallakar kenan. Ko ma wa ya baka wannan aikin, dan Allah dan Annabi ka jarraba shi ka gani.
Ko waye ya baka, eh, ka jarraba shi. Ko wani ya ce dan Allah ka yi mar, to ka jarraba dan Allah ka gani. Insha Allahu za a dace da yardar Allah. Saboda kamar yadda muka gaya muku ne, duk wani sirri a wannan gidan ba ma sakansa, dole sai mun gwada shi mun gani, kuma ba ma kwanto akan wannan sirri da yardar Allah. Wannan sirri mai ƙarfin gaske ne, wato na mallakan nan ba. Dan Allah a jarraba shi a gani. Wallahi tallahi in Allah ya so ya yarda za a sha mamaki in aka jarraba shi. Kwana 3 ne kacal ba yawa. Insha Allahu a yi shi a gani. Kowa kake so ka mallaka, da yardar Allah za ka mallake yadda kake so, kuma yadda kake so ya yi maka haka zai yi. Amma dan Allah, dan Annabi, kamar yadda muke ta gaya muku ne, mutum kar ya yi wato ma'ana don cika burinsa ko don biyan buƙatunsa. Wato in aka yi irin wannan, mu in aka yi irin wannan fa ma mu fa ba ma jin daɗi, ko ba haka ba? Mutum don cika burinsa ko kuma don cika buƙatunsa, eh, ko ba haka ba? To ɗan uwa, ba dai mu barku haka. Ya Allah Ubangiji, Allah sa mu dace, Allah sa kuma a yi shi akan daidai.